Farka, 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 farka. Shuka, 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 shuka. Yanka, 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 yanka. Sauka, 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 sauka. Sai da kare aka saba. Wani ya kai masa suka. A kin haka kin cire sarƙa. Ba shirin gudu nai ba. Ba abun kula ne ba. Ban ki mai jikin gudu ba. Ba fa yaudarar ki na zo ba. Ba shirin gudun ki na yo ba. Ban ki raka ki gida ba. Ban ki shiri da daren ba. Ban ki yan faɗa da salo ba. Domin lafiya nake wa adona. Da madanyi ƙwarai da ƙwarai. Da na koyi na ji ki sarai. Kawai tuni na yi da dai da dai. Kariya da makari na ji ki sarai. A hannuna soyayya. Har ta samu lafiya. Da sauri gyaro jiya. Ka ɗorar kyawun biya. Ka taso da haniniya.
A tushiyar so yake ka.
Duniya ta ce.
Lokaci yana da amfani, saboda haka mu yi ƙoƙarin samun ribarsa. Ɓarnar lokaci ɗaya ta fi ta dukiya, domin kowane ɗan adam yadda arzikinsa yake, wani ya fi na wani, amma kowane ɗan adam yana da awowi 24 a kowane yini. Babu wanda ya fi haka, kuma babu damar siyarsa balle ya ƙara. Ya Ubangiji, ka taimake mu ka amfanar da mu a kan lokaci. Ya Ubangiji, ka taimake mu ka sa mu yi amfani da lokacinmu kafin mutuwar mu ta zo. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga S Radio, garkuwar al'umma.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gari Ya Waye. Shirin da ke zuwa muku a kowace ranar aiki daga Litinin zuwa Juma'a kenan da misalin ƙarfe 8. A yau shirin namu ya fara tare da ni Nasir Suleiman Sale da nake jagorantar shirin a kowace rana.
Gida abar dai tonawa.
Ke ba kya san zama da kowa, na yarda.
Shiri ne da yake ƙunshe da taɓa kalashe, waton wasu 'yan gajejjerun shirye-shirye cikinsa. A yau muna ɗauke da shiri guda ɗaya ne a ciki, da fatar za a yi mana afuwa ba kamar yadda muka saba a kowace rana ba.
A'a, dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na.
Amma kamar yadda aka saba a kowace rana muna fara buɗe shirin da nasiha daga bakin malamai daban-daban. Muna roƙon Allah yadda muka wayi gari lafiya cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu wuni lafiya cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Yanda Allah ka rufa mana asiri a baya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a baya, muna roƙonka Allah yau ma har zuwa ranar da za mu bar wannan duniya ka ci gaba da kare mu da rufa mana asiri a kowane lokaci.
To ni wa ma zai zuga ni in zam kamawa?
A yau nasihar tamu daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, wanda zai mana bayani akan wasu abubuwa da ya kamata a ce mun kula da su a matsayinmu na masu hankali ko masu son zama cikin masu hankali. Ai sauraro lafiya.
Duk lokacin da aka samu bawa ya mallaki hankali, to abin da ke nuna wane ya mallaki hankalinsa shine a ga yana lura da abin da zai je ya dawo. Me zai je, me zai dawo. Dukkan al'amurra, dukkan al'amurra, ko me wannan abin, ko me wannan abu, in kana so ka yi nasara, ka dinga lura da ƙarshen al'amurra. Ƙarshen al'amurra. Ka dinga lura da ƙarshen al'amurra.
Wannan shine abinda Allah ya yi ta jan hankalinmu a cikin Alkur'ani wajen nuna mana yadda ƙarshen al'amari yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu bil khawati. Innamal a'malu bil khawati. Ayyuka da muke yi, Annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Allahu akbar. Ba farkon ba ƙarshen. Yaya ƙarshen al'amari zai zo? Yaya ƙarshen al'amarin zai zo? Kar ka damu da duk abin da kake yi, ka dinga lura da ƙarshen al'amari. Ka dinga lura da ƙarshen al'amari. Sai Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
thumma kana akibatu alladhina asa'u as-su'a.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin mutane ba da su yawo a bayan ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, su je su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Allah ce ba za su je su gani ba. Duk layin da ka ɗauka a rayuwa, idan kana so ka ci nasara, kafin ka shiga ka je ka ga ƙarshen waɗanda suka gabace ka a layi. Duk abin da ka ɗauka a rayuwa, duk abin da ka ɗauka a rayuwa, in kana so, ai duk abin da ka ɗauka a rayuwa, ina dai akwai waɗanda suke kan wannan layin kafin kai ka fara. Allah ce to ka je ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Idan mutanen kirki ne, ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Idan mutanen banza ne, ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Allah ya ce ku yawo a bayan ƙasa, ku je ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Kanu ashadda minhum quwwa. Allah ya ce su waɗancan da suka gabace ku sun fi ku ƙarfin jiki. Irin Adawa, irin Samudawa. Allah ya ce sun fi ku ƙarfin jiki. A suratu Tauba ya ce wa akthara amwalan wa aulada. Allah ya ce kuma sun fi ku kuɗi, sun fi ku ɗaya. Wa atharul arda, Allah ya ce sun bincike ƙasa, duk wani abu na ma'adinai, harkan noma ne, harkan ma'adinai ne. Allah ce wa atharul arda, sun bincike ƙasa, wa amaruha, sun ciyar da ƙasa gaba, an raya ta, akthara mimma amaruha, sama da yadda ku kuka ciyar da ƙasa gaba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, suka ƙi, suka kafirce, suka yaƙe su. Allah sai ya halakar da su. Allah ya ce fa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai musu haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce su suka zalunci kansu. Allah sai ya ce thumma kana aqibatul ladina asa'u as-su'a. Allah ya ce sai ƙarshen waɗanda suka munana ya zan mummunan ƙarshe, inji Allah. Shi Allah abin da ke nuna maka duk abin da ka ɗauka sata ne. Allah ce ka dubi manyan ɓarayin da suka gabace ka. In kana so ka more sata, ka kalli wadda suka gabace ka. Harkan mata ne, harkan tsafe-tsafe ne, harkan kafirci ne, rayuwar duniya ne, karatun alkur'ani ne, ƙiyamun laili ne, kowane layi ka ɗauka Allah ya buga misalin wadda suka gabace ka, to ka ga yadda ƙarshen su ya ƙare. Ka duba annabawan Allah da mutanen kirki, duk idan Allah ya zo a cikin suratul Safar sai ce wa tarakna alayhi fil akhir. Allah ya ce baya ta yi kyau. Ka dubi Fir'auna idan mulki ne, ka dubi Karuna idan kuɗi ne, ka dubi Hamana.
Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana.
وهامان. ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Ƙaruna da Ƙaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Hakika Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Allah ya ce suka kafirce. Wa fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa, suka ce ba da su karɓi gaskiya ba. Allah ya ce wa makanu sabiqin. Allah ya ce to ai ba su tsere ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi. Allah ya ce kowane ɗayan su mun kama shi saboda laifin da ya aikata. Fa minhum, Allah ya ce daga cikin su, man arsalna alaihi hasiba, akwai wadda muka tura wa guguwa ta halakar da su, su ne Adawa. Wa minhum man akhadhathu sayha, akwai wadda muka halakar da su da tsawa, su ne Samudawa. Wa minhum man kasafna bihi al-arda, daga cikin su akwai wadda muka fasa ƙasa, muka kisbe ƙasa da shi, shine Karuna. Wa minhum man agaraqana, Allah ya ce akwai wadda muka nutsar a ruwa, Amana da Fir'auna. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah ce Allah bai haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum muslimun. Allah ce su suka zalunci kansu. To irin waɗannan Allah ke kiranka, duk hanyar da ka ɗauka, Allah ce akwai wadda suka gabace ka, to ka kalli yadda wadda suka gabace ka suka ƙare. Wadda suka gabace ka suka ƙare. Jama'a mun fahimta? To na daga cikin wa'azi na Alƙur'ani. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, wai bayi ba da su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, saboda su samu zukata da za su dinga hankalta da waɗannan zukatan, au adhanun yasma'una biha, ko su samu kunnuwa da za su dinga ji da shi, ma'ana ba da su yawo a bayan ƙasa su ɗauki wa'azi ba, hankalinsu ya dawo jikinsu, jinsu ya zam suna ji irin ji wadda zai amfane su. Jama'a mun fahimta? To duk lokacin da mutum ya tashi zai yi rayuwa, ka yi haƙuri, ka daure, abinda ake fata kyakkyawan ƙarshe. Abinda ake fata kyakkyawan ƙarshe. To na daga cikin hikima da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala yake maimaita mana magana akan tashin alkiyama da abun da zai faru a lokacin da za a yi tashin alkiyama, saboda in kai mai hankali ne, mai lura ne, to ai ba rayuwar duniyar ba ce matsala, ƙarshen shine matsala.
To masha Allah, masu sauraron mu, nasihar mu ta wannan safiya kenan tare da Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, wanda ya mana bayani ko ya ja hankalinmu kan alamomi ko yadda za mu yi mu zama masu samun kyakkyawar ƙarshe. Da fatan Allah ya sa muna cikin waɗanda za su samu kyakkyawar ƙarshe a wannan rayuwa ta duniya. Muna roƙo ya sa mu kyakkyawar farko da kuma kyakkyawar ƙarshe. Yanzu lokaci ne da za mu ba ku dama domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku kan ita wannan nasiha da kuka saurara. Za ku iya kallon wannan shiri direct ta TikTok, wato ta shafi na Nasir Suleiman Sale ta TikTok.
Kamar yadda daga baya za ku iya gani a shafina na Facebook da fejin YouTube. Malam Abdullahi, assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam.
Malam Muhammad Sani.
Barka da warhaka, barka da safiya.
Kwana da yawa.
Wallahi tallahi, ya ruwa, ya weekend?
Kai, wallahi alhamdulillah, ruwa kan gashi nan mun sha shi mun tashi da shi.
To masha Allah, Allah ya ba mu.
Ya ibada, ya iyalai?
Alhamdulillah.
Allah ya albarkai cikin jiha gaba ki ɗaya.
Amin, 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 amin.
Na'am, na ji abin da aka kawo mana yau cikin safen nan na tsarabar safiyar Litinin.
Masha Allah.
Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
Gaskiya nasiha ta ja hankula sosai, da fatan hankalin da aka jawo mana cikin amfani da shi.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya ƙara ɗora ma kan daidai, ya mana nasara da dace mai albarka.
Amin, amin.
Da fatan mun tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Allah ya gafarta Malam Nasiru Sulaiman.
Allah ya taimaki mai gidana, ya ayyuka, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, kana tare da Usman Mani ne daga Koda.
Malam Usman Mani, da fatar an tashi lafiya, ya ruwa?
Mun ji nasiha da malam ya mana.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya sa ta zama alkhairi a gare mu, Allah ya sa ta ƙarshen mu.
Amin, amin.
Allah Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo namu mai albarka.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Ubangiji Allah ya sa ta yi lafiya.
Amin, amin, muna godiya Malam Usman Mani.
Ya sa ta ƙarshen mu.
Amin, amin. Assalamu alaikum. Mun gode sosai.
Ni dai ai baki jini na faɗa ba ɗan huce, kiran nan kin
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya taimaki likita.
Barka da wannan lokaci.
Barka da warhaka, ya aiki?
Da kana tare da likita daga Gora.
Masha Allah, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, barka da safiya.
Da kara mana arziki mai da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin, amin.
Sai wanda na ji nasiha, to alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga irin wayannan mutane da suke mana yanayi yanda ya kamata. Ya kamata idan muka ci abu mu ɗauki mu aiki da shi. Domin saboda mai duk abin da mutum ya haddasa na alkhairi, to ko da ka ne ka ɗauki kai amfani da shi, kaga wannan abun da zai bi har na ranar gobe alkiyamansa. Haka idan mutum ya furta kalma ko na mutum ya ɗauke shi, to kaga wannan duk zunubin ya ɗauka ana da kamar to kenan. To kaga na wannan gidan rediyo na kuna karanta alkhairai daban-daban, muna addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ta kara da ɗaukaka. Ko kuma yan jaridu masu inda kuke, Allah sanya rayuwa barka, Allah kare ku da karewarsa, da fatan za ka tashi lafiya.
Amin, muna godiya sosai, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Sai dai kuma na ji kamar kukan kaji, kuma dama gashi yau an tashi gari da sanyi, na so in zo in ɗan karɓi koda guda ɗaya ne in ɗan sha farfesu. 08063138569 ɗaya daga cikin lambobi da za ku iya samun mu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka da wannan lokaci.
Barkan ka dai, da fatan an tashi lafiya.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da mun ji nasiha, gaskiya na ji daɗi sosai da ake tsawatar da mu da irin wannan nasihohi.
Masha Allah.
Muna addu'a ga wanda ya buɗe wannan gidan rediyo da ma'aikatan gidan rediyon, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya ƙara mana lafiya.
Amin, amin.
Sai al'amarin ya mana daɗi. Sai na ina jin daɗi, kullum ina kira ban samu ba.
Ayya, to muna ba da haƙuri, kun san jama'a ce da yawa, abubuwan sai a hankali.
Babu komai wallahi.
Muna godiya, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Insha Allah rabbi.
Mun gode sosai.
Allah san abu da lafiya, Allah sa ta lafiya.
Amin, amin. Mita 105.9 S Radio.
Barka
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Na da na da
Na'am?
Mun ji nasiha, Allah ya saka mana da alheri.
Amin, amin. To muna godiya sosai, da fatan za ku ci gaba da kasancewa.
Tare da S Radio garkuwar al'umma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kai tsaye kuna tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ku daga nan Mabushi Abuja.
Malam SIB Sharaɗa, ka saurari nasihar malam.
Eh, na saurari siyoshi, gaskiya ne. Allah ya saka malam da alheri. Kuma Allah ya saka muku da alheri akan yadda kuke yi mana, yadda kuke kawo mana wannan nasihohi a koda yaushe. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, muna godiya sosai da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9, 07025655181, ɗaya daga cikin lambobi da za ku iya samun mu domin shigowa. Ku tofa alaikum salam.
Magana Shaibu Abdullahi.
Malam
Yawa da kanan madalla 'yan tabarma.
Malam Shaibu Abdullahi.
Babu shakka na sanar malam, babu shakka ƙwarai da gaske ya yi da dama masu jan hankali. Babu shakka da Allah ba mu ikon yin aiki da mu ma idan mun yi aiki da mu mu rana su kyau.
Amin, amin.
Mata Shaibu Abdullahi.
Muna godiya Malam Shu'aibu ‘yan tabarma, madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Na kai tsaye kana magana da Ciyama Sarori, ƙungiyar zaman lafiya a Media Association, Kano Local Government Pastor Conference kuma Abu Najeriya, ko bawan Allah.
To, mu kuma fa.
A
Da fatan an tashi lafiya.
Bawan Allah, ta tafi kuwa.
Ya ruwa. Wani ya ce to wai mu bayin sarkin Kano ne. Ya ruwa, da fatan an tashi lafiya, ka saurari nasihar malam.
Wallahi eh, na saurari bayanin da malam ya yi.
Masha Allah.
Da farko dai masaka dai mun waye gari sun koshin lafiya.
Masha Allah, masha Allah.
Na ji dukkanin bayanin da malam ya yi, gaskiya Allah ya saka mashi da alkhairi matuƙa.
Masha Allah, masha Allah.
Saboda muna kira ga al'umma kuma da abin da malam ya faɗakar aka yi da fatan kasance masu amfana da shi a kowane lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Daman amfanin sarauki na kafafen yaɗa labarai domin al'umma su amfana kuma su yi aiki da shi.
Gaskiya ne.
Ba wai a sanar ba kuma mutane su ci gaba da abin da suka saba yi kuma za a amfana da shi ba, kaga hakan bai dace ba.
Gaskiya ne, bai dace ba ko kaɗan.
To gaskiya mu ma kuma ƙara jinjina ma wannan kafa mai albarka S Radio, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku fa haka.
Amin, tare da ku duka ɗaukakin masu sauraron mu, da fatar za ku ci gaba da kasancewa.
Gaskiya ne, wai kuma Hausawa sun ce wai masu saurare su ne gidan rediyo, ko kuma haka ne?
Tabbas haka ne, tabbas. Ai wai mutane su ne kasuwa, ko in ji Shata. Ya ce mutane su ne kasuwa, ku raba ni da tarin rumfuna.
kuma za mu kasance masu sauraron ku a kowane lokaci insha Allah da ba da gudunmawan Allah ya ta.
Muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Gaisuwa ga mutanen Masaka gaba ɗaya, da fatar an tashi kuma za a wuni cikin ƙoshin lafiya. 08155517305. Assalamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Hello?
To wannan baiwa Allah ba ta jin mu, Sokoto suka ce baiwa Allah. Assalamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kana tare da Mustapha Kabiru Bayar daga nan Farka Abuja.
Malam Mustapha, duk da sautin akwatin rediyon ka kamar ya ɗan yawa, ka saurari nasihar malam.
Na saurari nasihan malam kuma da fatan nasihar nan za mu yi amfani da ita ne.
To Allah ya sa da
Muna kuma ta addu'a wannan gidan rediyo Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa albarka.
Amin, amin, muna godiya sosai, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Muna tare da na Rasulu. Assalamu alaikum. Wai na Rasulu ba faɗa sai zikiri. Na Rasulu ba faɗa sai zikiri.
Allah ya biya bukatunka da na masu sauraro da na wani alheri alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara kusanci.
Allah Ubangiji ya sa shekarar nan ga kujeranka na Makka, Ga na masu sauraro, ga nawa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To amma baka ganin kamar jirgin ba zai ɗauke mu ba?
da Duniya lafiya.
Amin.
Masu sauraro su wanye da duniya lafiya da ni gaba ɗayan mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Abin da kake so a gun Allah, Allah ya maka.
Amin.
Abin da kake tsoro Allah ya tsare maka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Barka da safiya.
Muna godiya da fatar an tashi lafiya. Ka saurari ne?
Alhamdulillah. Na saurari bayanin malam.
Wai zancen da nake, na ji ka ce Allah ya sa ga kujera ta, ga ta masu sauraro, ga taka.
Eh.
To baka ganin kamar jirgin ya mana kaɗan? Jirage nawa za a sa? Ka yi tunanin ɗimbin masu sauraron mu a yanzu duka a ce kujerun.
Mamaki kaga wayansu sun je shekaran nan, wayansu sun je shekaran can, wayansu sun ƙara tafiya.
Eh, to shikenan, to shikenan, na yarda da wannan tsarin.
Allah ya ƙara taimako. Na ji jawaban malam.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ji ɗan iyayenmu gaba ɗaya da na malam.
Amin.
Allah ya kare mu daga dukkan shirin abun halitta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kokari da kuke yi, Allah Ubangiji ya saka muku da aljanna, da wanda ya bada shawara a kafa gidan rediyon nan, da wanda ya wuce ce sannan ku da aiki, da wanda ya bada ruwa, da wanda ya da shi a gun kafa gidan rediyon nan, Allah ya saka muku da alheri.
Yasin
Ana samun kafafen yada labarai irin naku, to insha Allah matasa da wayansu al'umma za ka ga suna canja halinsu.
Na'am.
Duk mai sauraron gidan rediyon nan yana ƙara jin farin ciki, yana ƙara ƙaruwa.
To Allah ya sa mu canza duka.
Allah ya cika buri alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Nagode.
Amin. Muna godiya na Rasulu, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9 a nan Abuja. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Hello?
Alo, da wa muke magana kuma daga ina? To wannan layin ta yana da ɗan matsala. Amma kafin mu dawo bari mu ɗan sha ruwa kafin mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Mita 105.9 zangon FM.
Waye rashi na uba, ku zo mu tare mu jajanta masa.
Waye rashi na uba, ku zo mu taru mu jajanta masa. Yo Allah baba, Allah sarki baba.
Gida ai babu gida in aka ce maka babu uba. Wannan waƙa ta uba, uwa ba na raina miki ba. Shi ne jigo a gida, ma'ana mahaifi ne.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Maman Basira daga unguwar Madina. Fatan kun tashi lafiya.
Maman Basira, unguwar Madinatu.
Ah, mun ji nasihar malam. Ubangiji Allah ya saka muku da ku da shi gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ba mu ikon ɗaukan wannan abubuwa da malam ya faɗa mu yi aiki da shi. Ubangiji Allah biya ku da gidan aljanna.
Amin, amin. Muna godiya.
A gaishe min da takwara ta Rukayya Maida.
To za ta ji insha Allah, muna godiya.
Tashi lafiya.
To mun gode sosai Hajiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan baya kusa.
Ci da sha da ta bata rawa, na mama dukkan yana baba.
Waye rashi na uba, ku zo mu taru mu jajanta masa.
Ga masu tarayya da kafafen yaɗa labaru ko kafafen sadarwa na zamani, za su iya kallon wannan shiri ta shafina na TikTok, watan ta Nasir Suleiman Sale. Wanne ma zan ɗauka ne? Ga sunan sun yi waƙin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ita rediyo, an tashi lafiya?
Lafiya lau. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Aliyu Dan Fulani daga Tafi Shara.
Malam Aliyu ɗan Fulani daga Tafa.
Daga Tafi Shara ba, an tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, ya ruwa?
Masha Allah, mun saurari nasiha daga malam.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya amfanar da mu.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Lalle ya faɗakar da mu sosai yanda muke amfana mu yi mu dubi ƙarshen mu yanda ya yi mana nasiha a inda ya ɗauko tarihin Fir'auna da Karuna da Hamana.
Na'am.
Lalle kowa ya duba ƙarshe al'amarinsa, ba farko ke dibi, ana dibi ƙarshensa. Ubangiji Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe.
Gaskiya ne. Amin, amin.
Allah ya amfanar da mu, Allah ya saka da alheri.
Amin, Malam Aliyu ɗan Fulani.
Da fata a tashi lafiya.
Amin, Allah ya sa. Muna godiya sosai, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio.
S Radio garkuwar al'umma, mita 105.9 zangon FM.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? Alo, muna jin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To wannan da alamar layinsa baya ji na. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da asuba, da wa muke magana kuma daga ina?
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Kai tsaye kuna magana da Kaliyos da mutanen Daura, irin su da ku daga nan na Foundation.
Kaliyos ɗan mutanen Daura.
Hello?
Alo, muna jin ka. Ka saurari nasihar malam.
Hello?
Alo, muna jin ka.
Hello?
To da alamun wannan baya jin mu. 0705, afuwan, 07025655181. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Zainab Ali Musa, ‘'yar Kano daga Maitama.
Zainab Ali Musa, ‘yar Kano daga Maitama. An tashi lafiya, kin saurari nasihar malam?
Mun ji nasihan malam, an gode, Allah saka da alheri, Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Amin Hajiya, muna godiya sosai tare da ku duka da kukin masu sauraron mu a ko'ina a ko da yaushe, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9 da ke da matsuguni a lamba 59. Alaikum salam, kan titin Fara Wuse 2. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Salamu alaikum.
A'a, to wannan layin kin da alamar da matsala, bari mu je wani. Assalamu alaikum.
Hello?
Allo, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina magana da Abubakar ne daga Maitama.
Malam Abubakar, ka saurari nasiha?
Gaskiya mun ji nasihan malam, wallahi gaskiya malam ya yi ƙoƙari sosai.
To masha Allah, da fatar an Amin, amin, da fatar an tsintsinci abubuwa kuma za a yi ƙoƙarin aiki da su.
Allah saka mishi da alheri. Tare da ku gaba ɗaya, wallahi muna jin nasiha. Sai kuna ƙoƙari, kuna fama wallahi sosai.
To muna godiya sosai, da fatar za a ci gaba da kasancewa, amin, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma. Amin, amin. Gaisuwa ga mutanen Maitama gabaki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina?
Ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Saratu Shehu, ina kiran daga Suleja.
Hajiya Saratu Suleja, da fatar an
Rediyo gaskiya ba a jin ku sosai wallahi. Ni duk sanda na kira kawai don ina magana ne, amma ni ba na jin abin da kuke faɗa.
Amma layi layi ɗaya kike kira ko layi
Wasu ma sun kira ba sa jin
Da fatar za ki iya sauraro na ta rediyo. Muna so in san layi ɗaya kike kira kullum ko kina kiran wani layin daban don mu san ko matsalar daga wayar mu ce ko daga network. Idan kina ji na, ina so in san da layi nawa kike kira tunda muna da layuka guda huɗu. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wannan layin da na yana da matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi ma wannan bai shirya magana da mu ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Ta lafiya.
Alhamdulillah.
Ya himma.
Alhamdulillah, ƙoƙari.
To madalla, gaskiya wannan shirye-shiryen naku na wanda kuke sako mana na malaman nan suna fahimtar da mu sosai wallahi.
Masha Allah.
Dan duk wanda ya zauna in dai yana sauraron gidan rediyon ku yanda kuke shirye-shiryen ku, to gaskiya in dai ne ɗaya ne yana jin abin da kuke faɗi, ba karaman karuwa zai yi a cikin rediyon ku ba.
To masha Allah.
To saboda haka ina muku fatan alheri. Soja Yelo ne direban jifa daga Juya.
Masha Allah, muna godiya Malam Soja Yelo. Da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana kuma daga ina? Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Wallahi network ba na jin ku, zan sake kira.
To da alaman dai wannan layin muna da matsala da shi. 07025655181, akwai kuma 08036138569, akwai kuma 08155170305. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye ta TikTok ta shafi na wato Nasir Suleiman Sale. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Yawa. Alif dan mutanen dawa ne sake dawowa.
Masha Allah.
Eh, dan mutanen dawa.
Eh, na'am, na'am. Alex dan mutanen dawa.
Hakika akan wani batu akan wata mata da ta magana yanzu, in an kira ku za a ga abin da mutane za su yi muku magana, amma yanayin magana ta ku gaskiya ba ta fita sosai, ba sosai ake ji ba.
Afuwan, ta kowane layi?
Dan yanzu haka wannan maganar da muke da kai ba na jin abin da kake faɗi, amma dai ina ɗan jin 'yan hayaniya ne kaɗan.
Subhanallah. Ok, to muna godiya sosai. Da fatan za a yi
ɗan gyara lamarin.
Da fatan za a yi mana afuwa, muna godiya, insha Allah za mu duba.
Masha Allah.
Da fatan za a duba lamarin, za mu duba lamarin insha Allah. To ai gara da kuka faɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Na'am. To wallahi ba mu jin sa shi kuma kwata-kwata. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi ma wannan ba mu same shi ba. Ga kiraye-kiraye kuma duka bani jin su. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Alaikum salam.
Barkanku da fatan an tashi lafiya. Kafin mu duba lamarin mu ɗan saurari wannan.
Ba za ka yashe ni ba. Na san ƙananan Ubangiji mai tsaro na. Na san ƙananan ba za ka yashe ni ba. Na san ƙananan Ubangiji mai tsaro na. Allah alkadiru mai tsaro na, Ubangiji na. Na baka ɗaukaka don kai na shugaba. Na baka ɗaukaka eshe Oluwami. Na baka ɗaukaka don kai na shugaba. Na baka ɗaukaka eshe Oluwami. Na san ƙananan ba za ka ƙyale ni ba. Na san ƙananan Ubangiji mai girma. Na san ƙananan ba za ka ƙyale ni ba. Na san ƙananan Ubangiji mai girma. Na san ƙananan Ubangiji mai tsaro na. Na san ƙananan Ubangiji mai tsaro na. Na san ƙananan ba za ka yashe ni ba. Ubangiji mai tsaro na. Na san ƙananan ba za ka yashe ni ba. Na san ƙananan Ubangiji mai tsaro na.
Assalamu alaikum.
Na san ƙananan Ubangiji mai tsaro na.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Mama Ismail ce daga
Maman Ismail daga Zuba.
Zuba.
To da fatar Allah ya zuba muku albarka da rahama. To muna godiya sosai da fatar mutane. No, layi guda huɗu muke aiki da su, Hajiya. Eh. A faɗa yanzu kenan ko kuma za ki saurara daga baya? To 081. Oh, to kuma wayar ta yanke, amma dai da fatan tana sauraron mu ta rediyo. Malam Abdullahi, na ga kiranka. 08155517305. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah.
Allah shi kawai Abdullahi Ibrahim daga jihar Kano da mazaunin da Abuja ya dawo.
Na'am.
Na, kamar na ji kuna magana cewa yau ba za ku samu damar wasu gabatar da shi.
Eh.
Da fatan lafiya da ku.
A lafiya lau, alhamdulillah.
Ko da kuma wannan tsare-tsaren gudanar da sabuwar gwamnati.
Eh, mutanen namu ne sun ɗan fita, sai a hankali, ba su dawo ba.
Ok, ba ka da mataimakan
Yawwa, sai a hankali.
Ubangiji ya kawo mana ɗauki.
Amin amin, muna godiya sosai.
Fatan za ku tashi da Allah ya albarkaci wannan rana.
Amin amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu, muna godiya sosai.
A da gaishe ka Abdullahi Ibrahim Gadi Laila, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Muna godiya, mazaunin Jos da Abuja.
Amma kuma wani lokacin ina canja mun suna, kuna cewa Abdullahi Yalo. Ai na kuma Abdullahi Yalo ne ko ga kullum na kira suna gabatar da kaina.
To ina ga wajen matsala aka samu, amma za mu gyara insha Allahu.
Wallahi suna cewa Abdullahi Yalo maimakon Abdullahi Ibrahim ko kuma Abdullahi Gadi.
Insha Allahu za mu gyara, muna neman afuwa.
Yawwa.
Eh, za mu gyara insha Allah. Amin amin, za mu gyara insha Allah. Muna godiya sosai. To layin kuma da mutane da yawa sun kira sun ce ba su ji na, gashi Abdullahi ya kira kuma mun yi magana lafiya. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina?
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Kana tare da Sadiq Salisu.
To Malam Sadiq Salisu, ka saurari nasihar malam, to wai tasa ta katse. Da fatan za ka sake kira. Assalamu alaikum.
Da wa muke magana? Sautin akwatinka yayi yawa da yawa da yawa da yawa. Bari mu tafi ga likita ya sake dawowa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam.
Barka da barka da wannan lokaci, likita na sake dawowa.
Eh, mijinta ce ya hana mu mu ji ka sosai.
Na ce gaskiya na ji nasihar malam, kuma nasihar malam Allah sa ta amfane mu duniya da yau.
Amin.
Kuma Alhamdulillah, kaga ita rayuwa yanzu nan kasance.
Amin.
An kama wannan gidan rediyo nan ta zama wa'azi a gare mu, a gare ko duk wanda yake saurari wannan gidan rediyo, da wannan gidan rediyo ɗin ta zama wa'azi a gare shi. Domin me kaga yanzu na akwai wasu abubuwan da mu ke muke aikatawa wanda bai dace.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Laifi ko ka fita ka faɗa masa, sai ya gani kamar kinsa kake yi. To kuma idan ya gyaru kuma rayuwarsa ya gyara. Domin me? Domin aikin wani ba zai amfani wani ba. To kaga na alhamdulillah, har dai kaga wani abu ya faɗa illan abin da kake, to sai ka gode wa Allah ya faɗa maka cikin hikima da cikin yanayi, kuma bai kama sunanka ya ambace ka cewa ne irin laifin da kake laifi kaza ka bari, kaga cikin ka ba ya saka ya bayyana. To kila ire na abubuwan akoko ne nake yi wani yake, kaga mutum ya cikin hikima, kaga zai iya gyara lamarinsa. Allah sa kan muku da alkhairi, da fatan za ka tashi lafiya.
Amin, muna godiya malam likita, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma. Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Sunana Umar Bala, mutumin Kano, karamar hukumar Bebeji.
Malam Umar Bala, ka saurari nasihar malam.
Lafiya, wani da zana ƙasar extension.
Masha Allah.
Idan Allah zan ba ku shawari ne, ku ba mutane shawari masu yawan kiran da Allah in sun kira da Allah su rinka rage akwatin rediyon su domin a rinka jin clear.
To insha Allahu.
Waɗansu sun kira sukan buɗe akwatin rediyon kuma su yakan yi ƙara kuma ba da kuma cikin abin da suka Allah.
Gaskiya ne, muna godiya sosai.
Allah ya sa gama lafiya, na gode.
Amin, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi.
Da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yau na sha wahala kamar na same ku, ina ta kira duk layi da kowanne in na kira ta ƙarin zuwa ta ba na kira da kuma ba na jin.
Muna neman afuwa, jama'a ce da yawa. Da fatan za a mana haƙuri. Ka saurari nasihar malam.
Allah kuma ya ƙara malam lafiya da basira.
Amin, amin.
Allah kuma ya saka masa da alkhairi, mun ji nasihohi sosai, Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da muke.
Na, amin, amin.
Kana magana da Sani Babaru na daga nan garin.
To masha Allah, muna godiya Baban Ruma, da fatar za ku ci gaba da.
Idan a wannan shirin na to amma ban samun dama sai yanzu. Ina so dan Allah malam yi nasiha ta gaba a taimaka malam nasiha wa mutanen mu masu yin cacar loto da rabon jihun nan. Domin mafi yawa da cikin matasa musulmai muna ɗaukar wannan kamar ba laifi ba ne.
Cacan loto.
Malam zai ɗan yi mana, zai ɗan yi jawo mutane kunne ko in ce yi mana nasiha akan wannan ɓangaren.
To insha Allahu za mu tuntuɓi malam, yana ma jin ku, insha Allahu za a yi ƙoƙari.
To Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin, amin.
Tashi lafiya daga Sadi Baba Ruma daga nan Gwarin Fa.
Muna godiya Malam Sadi Baban Ruma, gaisuwa ga mutanen Gwarin Fa.
Huta lafiya.
Allah ya sa, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, muna neman afuwa, da fatar an tashi lafiya.
Da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Kuna magana da mijin kantace ne da kace zari.
Masha Allah.
Ina fatan alkhairi da fatan Allah saka da alkhairi akan nasihohin da.
Amin, amin.
Sannan muna jin daɗin irin wannan shiri saboda yanayi na rayuwa, saboda ka san wani shi kai in dai ba ya ga kai malami ne ko Ustaz ba, ba za ka gaya mishi magana ya ji ba.
Gaskiya ne.
Yana ɗaya daga cikin abin da sa na ji daɗin nasihan da malam ya yi.
Na'am.
Saboda ko ba yaya in wani malami ne ya faɗi magana za ka ga mutane sun ɗauka. Amma an kai ustazi mutum ne kawai ana ganin ka haka kamar
Gaskiya ne.
Baka san komai ba ko makamancin haka, zaka ga mutum ma bai damu da abin da kake ba. Amma saboda jin daɗin hakan yasa na ji daɗin nasihan da malam yayi, kuma Allah ya sa ta amfane mu gabaki ɗaya, ta amfana al'ummar musulmi. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. To muna godiya mijin kanta ce, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Rediyo Garkuwar Al'umma. Wani abu ma daga cikin abubuwan da malam ya yi magana a kai shine duk abin da za ka yi, duk layin da za ka kama, duk wani abu da kake so ka tafiyar da rayuwarka a kai, ka duba ka ga waɗanda suka tafiyar da rayuwarsu a kan wannan layin, ya suka yi, ya suka yi samu a gaba, me suka ci riba, me suka hasaran, me suka yi. Kaga kenan in mutum zai duba wannan bai buƙatar ma a masa wani wa'azi a ce masa yana da kyau ko bai da kyau. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Sunana Nasiru daga Mabushi.
To Malam Nasir daga Mabushi. Da fatan Allah ya busa muku rahama. Da wa ka saurari nasihar malam?
Gaskiya ban saurari nasihar malam ba, na kunna rediyo sai na ji program da kuke kuma ya burge ni, kuma nasiha malam.
Na'am.
Na sha nasiha na ba da ta kuma yana nasiha akan abubuwan da suka dace a wannan zamani da muke ciki na yanzu.
Na'am.
Gaskiya mutane kan suna buƙatar nasiha sosai.
Masha Allah.
Domin mutum ne zaka ga yana zagin mutum alhali yana cikin wannan abun da yake aikatawa.
Gaskiya ne.
To kaga kawai ya kamata ka gyara kanka kamun ka ga laifin wani.
Gaskiya ne.
To da farko dai muna gode wa Allah kuma muna gode wa malam ya ci gaba da ƙara faɗakar da mu abin da ba mu sani ba, mu kuma mu ƙara gyara halayyar mu dukan mu. Ba wai shugaba ɗaya ba, kai kaɗai mai laifi ne, kai ka duba iya laifin da kake yi ko iya na gidanka da kai kanka, so ba sai ka je ka ga laifin wani ba. Amma mutane ba sa gane haka, sai ka ɗau wani abu da ba shi ba ka kamo ta, kaga babu haka.
To
Faɗakarwa takan ƙara tunatar da mutane su gane cewa kurakuran da suke yi su yi niyya su gyara tun da su musu ba fa.
Gaskiya ne.
Don haka muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa a tashi lafiya, Allah mai da mallam gida lafiya.
Amin, amin. Muna godiya, da fata za ku ci gaba da kasancewa da S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9 da ke da matsuguni a kan lamba 59 kan titin Farako a nan Wuse 2 cikin garin Abuja. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da ina kwana.
An tashi lafiya?
Lafiya, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya ruwa?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ka saurari nasihar malam?
Yawa, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ne magana kai.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Malam, ina kwana?
Lafiya lau malama, da wa muke magana kuma daga ina?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Eh, kafin mu kawo gaskiya ba mu ji abin da malam ya faɗa ba, amma Allah ya saka da alkhairi.
To amin, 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 amin. Muna godiya sosai da fatar.
Allah ya saka da gida aljanna.
Amin, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9. Ya kamata mu ɗauki kira na ƙarshe mu tattara namu ya namu mu koma gefe mu bar wa masu wani shi. Alaikum salam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da aiki.
Barkan ki dai Hajiya, da wa muke magana kuma daga ina? To layin ta ya katse kuma. Assalamu alaikum. Sautin akwatin rediyon ki yayi yawa. An tashi lafiya?
Na gajiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Daga da Maman Maryam Kirista.
Maman Maryam daga
Kirista.
To kin saurari nasihar malam?
Na saurari nasiha.
Masha Allah, da fatar kin ƙaru.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
A tashi lafiya.
Muna godiya Maman Maryam, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9 da ke da matsuguni a lamba 59 kan titin Farako a nan Wuse 2, Kuma duka-duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan rana a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye. A madadin injiniyan da ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Hudu, ni da na shirya kuma na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku mu kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gari ya waye, dukkan nuna yayewa.
Ai na ciki.
Bayani na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yawan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida, a bar dai tonawa.
Na? An yi sake wani ya kaɗan ko ne?
Ke ba kya san zama da kowa na yarda, ke kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida. Amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba, in ka rabu da ni wa za ka yi wa?
Na wuce da tuntuni. Kuma ma ɗora waɗannan abubuwan da suka tun da kuma tuntuni tun kafin kuma fara aiki.
A'a, dan Allah ki daina zancen ƴan yara.
To mun gama da
Kin san ƙauna da so shi na Yawwa.
mun gama da